Tofa, tofa, assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da shan ruwa, barka da wannan lokaci. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau na zo da sabon update wanda har rawar jiki nake zan kawo muku wannan update ɗin. Duba da yanda zukatanmu suka yi fari, ma'ana mu musulmai kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce Ubangiji sai dai godiya. Wato a zahirin gaskiya, duk abin da ya samu ɗan uwanka musulmi ko a ina yake, walau gida, walau daji, walau na jini, walau ba na jini ba, jasadan ne ruhan, ya danganta, to fa tamkar kai samu fa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kasance kamar a jini ɗaya, duk abin da ya samu ɗaya ya samu ɗaya. Har ma ba da misali da kamar cewar in ido ya samu matsala, to ƙafafuwa ba kwanciyar hankali. In ido ta ya sa ƙafafuwa suka samu matsala, to fa idanuwa su ma kuma ranar ba bacci. Haka in ciki ne yake ciwo, idanuwa ba bacci, ba kwanciyar hankali. To fa haka fa dole za mu kasance ɗaya. Duk inda ka ji ɗan uwanka a cikin wani damuwa, kai ma fa hakan kake. So wannan labari mai daɗi dai shine a makaman ƙasar Isra'il ya nufi ƙarewa, in ji su da faɗa kuma. So saboda haka wata dama ce da Iran take ƙara samu, duk da cewar ko da a ce tana da tarin makamai, wannan ba zai hana a cin mata ba. Baya da haka, ko su iya neman tallafin makamai a wajen abokanan nasu masu taimaka musu, ma'ana America ko kuma irin su Ukraine da su France. So duk da kasantuwar za su iya nema, duk da ba su nema ba. To an dai san Isra'ila, I'm sorry, Iran ba kanwar lasa ba ce. Saboda haka tana daidai da su. Kamar dai yadda za ku ji cewar update akan yadda makaman suka ƙare da kuma wani bayanai na musamman akan yadda shi kansa Donald Trump ɗin nasu ya riga jikinsa ya sanyi, wai yanzu shi da kansa yake neman tallafi, yake neman taimako. To ina da kuma Isra'ilan da kanta wanda ya shigar mata faɗan. Ai ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya, don shi ya kawo ƙarshen waɗannan mutane azzalumai wanda yanzu a duniya kwata-kwata ba su da value, ba wani kwarjini da suke da shi, ba wani wanda za su cika ma ido. So ba mu yanzu haka abin da Iran take nema a wajenmu, sauran ƙasashe masu taimaka musu irin su Rasha da kuma Koriya ta Kudu da ma kamar irin su Pakistan da suna goyon bayansu, amma ba su zo sun ba da wani contribution na musamman ba. To a dai taya su da addu'a, da ma sauran ƙasashe, musamman ita uwa uba Saudiya, ta jawo da hankalinta zuwa ga taimaka ma 'yan uwanta musulmai. Da su ma yanzu sun fuskanci wani ƙalubale da ke faruwa a wajen Amerika na wariya da take nuna mana bambancin addini. To dama dai can zukatan abin da yake ƙunshe a zukatan American da kuma mugun plan ɗinsu. So amma rashin ankarewa, wata mu'amala ce ta yau da gobe, Allahu a'lamu, da ya sa har Saudiya suka saki jiki da Amerika. To amma yanzu dai alhamdulillah, da kaɗan kaɗan gaskiya tana fitowa fili. Kan na cika ku da labari, na san za ku so ku ji wannan update ɗin mai daɗi, daɗin ji, mai daɗin ji, mai faranta rai. To alhamdulillah, bari ku saurara ku ji. Kuma ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin ci gaba da kawo muku sabi-sabin update ɗinmu. Bayan kuma ka danna ƙararrawa, da zarar an ɗaura kai tsaye za a sanar da kai. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Fa da zafi zafinta, domin makaman ƙasar Israel fa sun fara ƙarewa, kamar yadda gidan jaridar Semafor suka rawaito. Sannan bugu da ƙari, rikici ya balle tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Switzerland biyo bayan ƙasar Switzerland suka hana ƙasar Amerika amfani da sararin samaniyar su wajen kai hare-hare da kuma kare-kare. Ta wani ɓangare za mu fara? Gidan jaridar Semafor sun rawaito da cewa fa makaman ƙasar Israel fa sun fara karewa, musamman makamin da ake lakabi da interceptor missile, wannan makamin da ake harbe da shi, amfani da shi wajen kare makami masu linzamin da aka harbo a sararin samaniya domin kada su faɗo su samu target. Idan ba ku manta ba, ko in ce kamar yadda kowa ya sani, a halin yanzu ƙasar Israel tana kare makamai fa da ƙasashe guda biyu za a ce. Na farko akwai sojojin Hezbollah da ke Lebanon, sannan kuma akwai harara da ke fitowa da ƙasar Iran, wanda dukkan suna faman kakkarewa. Sannan kuma bacin karewa da suke fa su ma suna harbawa. Wanda ina ga wannan na cikin dalilin da ya sa makaman ƙasar Israel ke saurin karewa. Kuma sun buƙaci ƙasar America fa da a taimaka a kawo musu supply. To ba abin tambaya a nan shine, ba Donald Trump ya ce ya gama Wargatsa ƙasar Iran ba? Kuma har yanzu bacin ya gama wargatsa suna fama ci gaba da harbo makamai nasu bai kare ba na ƙasar Israel da ke shirin yaƙi. Wato me ke faruwa? Ta ina gaskiya suke fitowa? Waye ne yake zamba da ƙarya? A halin yanzu dai kusan da cewa ko da ba su da makamai ba, ƙasar Amerika ta ba su, wanda kuma 'yan ƙasar Amerika masu biyan kuɗin haraji ba ce fa ba a saransu ake cire kuɗin harajin su ba a ba ƙasar Israel makaman yaƙi. Kuma wasu da suna cewa ba sa bin goyon bayan yaƙin. Wala akwai wanda suke bin goyon bayan yaƙin, amma fa akwai wanda ba sa bi su ma kuma suna fitar da ra'ayinsu. Ta ɓangaren Switzerland kuwa, rikici ya balle tsakanin da Donald Trump biyo bayan da ta ce babba kada a kuskura a amfani da sararin samaniya ta wajen yin yaƙi kuma a kai wani harare ko kuma kare kare. Ita za ta zauna a matsayin neutral. Kuma wanda ba sani ba, ƙasar Switzerland fa tana da ƙaurin tarihi, wacce tana da tarihi batun yaƙin duniya na biyu. Har aka yi abin a gama fa ita ta zauna neutral, bata shiga ɓangaren kowa ba. Kuma a wannan karin ma sun fitar da kiran da cewa fa wannan yaƙin ma suna su zauna neutral, kowane ɓangare nasu ne, babban burin su ma kawai a daina wannan yaƙin. Wal halin yanzu suna ganin da cewa fa ƙasar Switzerland abin da ta yi daidai na hana ƙasar America filinta domin a yaƙi yaƙen nan. Wasu kuma ganin da cewa ba maganar wani neutrality, kamata ta fito ta faɗi gaskiya, a daina ta fawa gaskiya gaskiya shi, ta ba mai karya karya shi. To mare ba abin tambaya a nan shine, me ra'ayin ku? Har kullum ne naku Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu ji alheri, ya samu dace, ya kawo muku canjin zaman lafiya, ya samu dace. Bye bye.
Wato tsakanin da Allah, kwana biyun nan muna shan daɗaɗɗen labarai daga ƙasar Isra'ila na ɓannan da ake musu. Yanzu ma ga wani daɗaɗɗen labarin fa, labarai ne guda uku, kar ka bari su wuce ka. Labari na farko ko fa shine ƙasar Isra'ila sun ma ƙasar America rahoton cewa makaman sun fara karewa na intercepted. Abin da ke nufi a nan, makaman da suke harbawa a cikin air defense system domin kakkaɓo makaman da Iran ke harbowa sun fara yin rauni. A cikin makaman ko da suka fara yin air defense system da suka fara yin rauni, akwai Iron Dome, akwai David Sling, akwai Arrow missile interceptor da sauransu. Duk wayannan sun gaza kare makaman ƙasar. Sannan wani ƙarin abin farin ciki kuma shine Iran fa ta yi rahoton din cewa tun da a fara wannan yaƙin bata taba kai harin da ta kai kamar na jiya ba. Jiya jiyan nan bata taba kai harin da ta kai kamar na jiya ba, saboda sai da ta yi amfani da cluster weapon, ta yi amfani da cluster weapon. Ana maganan ina ga mai fashewa su ya rarrabu gida 35 ɗin ne, ta yi wanda sai da ya fashe so 350. To guda nawa kenan ta yi amfani da shi? Wa iyazu billahi, har sai da ya rarrabe warhead warhead 350. Kai Iran! Sannan kuma wani labarin kuma daga ƙasar Isra'ila, daga ofishin Firayim Ministan Isra'ila, suna cewa maganan rumors ɗin da ake ta yada a social media na mutuwan Benjamin Netanyahu ƙarya ne. Benjamin Netanyahu yana nan cikin ƙoshin lafiya. To mun ga zahiri mana, mu ga zahiri. Tun bayan fara wannan yaƙin, AI bidiyon suke ta kirkira suke dora a social media. Mu dai ba mu ga zahiri ba, kun ga dole za mu ce ya mutu. Ko da rumors din ma mu yada, ko zai zuciya ya fito su samu location din shi su kawo da dan iska. Allah ya sa mu dace. Ai sharing, ai reposting. Ni ne naku har kullum, Alhaji Zaman News. Jama'a, to ku ce alhamdulillah, domin a halin da ake ciki a yanzu haka fa shugaban ƙasar Amerika ya gama tsorata, ya gama firgicewa, inda ya fara zuwa gurin ƙananan ƙasashe yana neman taimako akan su taya shi yaƙi da ƙasar Iran. Ƙasan da ya fara zuwa gurin ta neman taimako ba, wato ƙasar Ukraine, ƙasar da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ke bambame ta har yau har gobe, wai ita ne a haka za ta taimaka ma ƙasar Amerika gurin yaƙi da ƙasar Iran. Nan bayan wannan labarin fa ya je haɗa kai da shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, cewa su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe da UK a buɗe Strait of Hormuz ko da ta ƙarfin tsiya ne. Sai dai kuma sun manta ita Iran ba a mata wannan dagiyan. Me yasa da tun farko sun san za su yi mata dagiya, me yasa tun farko suka yi wannan harin da har gashi har ya kawo yanzu? Su a yadda yayi sabanin yadda su suka so, sun so yaƙi ya kare ba zai wuce kwana 2 ba, gashi yanzu ya shiga kwana 10. Kuma a halin da ake ciki yanzu haka fa ƙasar Faransa ta tura da akalla warship guda 10 zuwa Middle East domin su haɗa kai da ƙasar America su yaƙi Iran ta gurin Strait of Hormuz, akan dole ta buɗe Strait of Hormuz. Ita kuma Iran fa ta fito ta ce fa ga fili ga mai doki, kowa zai iya tunkaro su inda ya shirya, su a shirye suke. Malam, wato anan ne zaka ƙara tabbatar da duk inda musulunci yake, duk inda kuma musulmi yake, baya tsoro, baya tsoron kafiri. Mu dai at anyway dai nasarar musulmi muke so, kuma Allah ya kaskantar da kafirai akan musulmai, Allah ya dawwamar da musulmai akan kafirai, Allah ya sa mu dace. Ni ne naku har kullum, Alhaji Zaman News. Kar a manta a sharing din bidiyon nan da posting. Nagode.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jama'a, Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, shi ma harin da aka kai ya ritsa da shi ya mutu. Jama'a, dan Allah ku taya mu da sharing na wannan bidiyo, domin ba sa so mu dinga faɗin irin wani abubuwan, ba sa so wani abin ya yaɗu. Kana ganin wannan bidiyo, kafin ka karasa kallon wannan bidiyo, kawai kamar sharing na wannan bidiyo. Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'il, haɗe harin da aka kai jiya, shi ma ya mutu kafiri, ya mutu mushe. Abin da ya rage shine saura shugaban ƙasar Donald Trump. Saura Donald Trump, shi ma shine ya rage, insha Allah zai mutu kafiri. Insha Allah addinin musulunci shine akan gaba. Allah ya ɗaukaka.
To alhamdulillah yan uwa, alhamdulillah yan uwa, kamar da yadda kuka ji wannan zazzafan update din.
Na ƙarewar makaman Isra'il. To alhamdulillah, alhamdulillah, za mu ƙara addu'a Allah ya karya su, Allah kuma ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Alhamdulillah, alhamdulillah.